Kawai sai ce bura ubana, ni ma ce bura uban shi. Kawai sai ce mashin ya zagayo, yana zagayowa, kawai sai ya ce mishi ya an kai, kawai sai same ni ta buguna, yana samun na ta buguna.
Da kuke gani, masu kallon mu da sauraron mu, waɗannan bayan Allah da kuke gani akan hanya sun zo su wuce. Wannan ya zo ya wuce saman mashin, shi kuma yana da keke napep ta mutu a kan hanya. Sai rashin hankuri ya sa sun ka faɗa rikici tsakaninsu, wanda al'umma sun ka taru wurin suka cincirindo har abin ya koma ya so ya koma faɗa tsakanin mutane, wanda al'umma daga ciki waɗanda wasu suka ɗauko jawo su sun ka kawo su da yake suna kusa ga ofishin Human Right, sun ka jawo sun ka kawo su a nan ofishin Human Right, wanda an ka je ta bakin kowane, amma za ku ji ta bakin su yadda abin ya faru. Assalamu alaikum malam. Ga ka ofishin kare haƙƙin ɗan adam yanzu, mun hange kuna wani faɗa tsakaninku. Menene dalilin faruwar wannan faɗa, wannan al'amari?
To, abin da ya faru, saboda Allah, na turo ne na sami na taɓa ya turo mana na ta ta lalace. Ina kawowa nan wurin, kawai sai mashin ya shigo. Sai ta haba kai ku baka duba ga yadda aka turo ni son mashin. Sai ce ni ban gani ne. Sai ce mishi dan Allah ya hankuri. Kawai sai ce buro ubana, ni ma ce buro uban shi. Kawai sai ce mashin ya zagayo, yana zagayowa, kawai sai ya ce mishi ya hankali. Kawai sai same ni ta buguna, yana samun na ta buguna kai na ƙasa. Kawai same ni ya shuri mun kafa hanci na hayaji. Kaji kawai abin da ya faru.
Ne cikakken sunanka?
Bala Ibrahim.
Bala Ibrahim. Ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, kasancewar wani faɗa ne ya barke tsakanin mai keke napep da fasinjan da wani mai mashin ya ɗauko. Menene ka sani dangance da wannan lamarin?
To, abin da na sani ni, ko da na zo na tarar da mai mashin ya hau hanya. Da keke napep ya sauko yana zagin mai mashin. Sai ni zo na tsana cewa ya yi haƙuri da abin da ke faruwa. Sai ya ce sai ya ce kaza kaza. Shi ya zo ta ya ce sai mai mashin ta kashi ke sai sun ka dawo ba. Ina gaya mai shi ma sai zo yana zagi ne. Ni ce to kai magana da kai ka bi umarnin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganar da ya ce duk wanda ya ɓaci wani za ka yana wani lokacin da mutum yana ɓacin uwayen shi. Ya ce ba ruwa ne shi sai ya buge shi. Ko da ya zo wannan mai mashin shi ya tuka shi wanda aka goya ga mashin kawai daga zuwa sai shi wannan mai ina ni karkon shi mai napep ɗin kai babu abin da ya sai kai wannan bugu. Wancan wanda aka goya fasinja wannan ɗin kabu kabu, shi kuma wannan fasinja ɗin kabu kabu sai ya kai mai bugu. Idan ke ya ƙarfi ne. Shi kuma wannan mai mashin shi ma sai zo ya riƙa ma shi wannan fasinjan nashi. Suka ci gaba da bugun wannan ya kai ƙasa. Shi mai keke napep ɗin. Suna bugun shi na wajen da aka zo dai Allah ya sa dan kai ƙarfi dai sauransu da aka samu aka rarraba su. Ka ji abin da ke faruwa.
Ya samu dace. Malam, menene cikakken sunanka? Wa?
Kabiru Musa.
Kabiru Musa. Ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, kasancewar cewa kai ne ka ɗauko wannan bawan Allah saman mashin, wanda tare da kai ne wanga al'amari ya faru. Menene gaskiyar lamarin abin da ke sani?
Gaskiya abin da ya faru, mu dai mun zo bakin junction. Shi kuma mai keke napep ne wani ya turo shi suna tsaye. To tsaye suke ba su ɗago ba sai da ma kawo bakin junction za mun shigo, shi kuma sai abokin tafiya sai ɗan napep turo shi. Yana turo shi irin izan nan kamar je ka mutu ne aka yi mai. To dai Allah ya tsallake mu mun ka wuce, su ma sun ka wuce. To ba mu zo ga wanga titin ba sai shi ya aiko da ɓaci. Yana aiko da ɓaci sai ni waigo ni ga ko da mun ka tsallako wurin nan ba wai tafiya suka yi ba. Tsaye suke, napep ɗita ta lalace, shi ɗan uwa ne ya yi mai irin wannan turin. Allah ya tsallakar da mu mun ka wuce, kuma sai ni ji yana ta zage-zage. Yana faɗin mu dawo, mu dawo. Shi wanga ɗin sai ya ce mana mu, ya ce in wuce, ni ce a'a mu adda gaskiyar mu. Ba tahiya suka yi mun ka gitta musu ba. Illa iyaka mu mun zo bakin junction su kuma suna tsaye. Suka zo suka gitto mana, Allah ya tsare, to ɓaci ne mu. To shine sai biyo yana ta zagi ya baro napep ya tsallako, wani mutum ya ce mana mutum ya mutum da Allah ya tsare. To daga ƙarshe sai shi wanga ce mu koma, ai mu adda gaskiya ni an magana zagin da yake mana. To ni dai ka hayan aje mashin ko da zo shi wanga na ɗakulli yana ta zagi ne, shi kuma wanga ya kare kanshi.
Shi wane ne kenan? Wane ne fara bugun wani?
A shi wannan ɗin mai napep ɗin shi ya tsallako, dan shi ya tsallako da zagi.
Wane ne mai napep?
Mai napep gashi nan.
Wannan shine mai napep?
Eh, shine mai napep.
Shine na kulli?
Eh.
Ya buga da na da kullun koko?
Ya buge shi.
Ya buga.
Ya buge shi.
Cikin su wane ne fara bugun wani?
A shi ya fara bugun, saboda ni abun ni ya kamata a ce ya faɗa ne, saboda ni ajiya ga mashin. Amma da ya juya ya ce mu je mu a dalilin bacin da yake shi wancan. To shi guda ma ya fusata. Yana zuwa sai ya buge shi, shi kuma sai kama ya da kokowa ya kada shi. Ka ji abin da ya faru.
To me ya ce mana?
Wanga da daga jami'an tsaro na sai da ce kiki baka da gaskiya, ka bari a bari, ya ce ina sai an yi bala'i ana kan kamar yana kiran damban za a yi.
Tabbas ina faɗin haka Ka sa abin da na faɗi, ina faɗin haka Har to ka ji mini bawan Allah.
an kai da ni. ne. Da ni.
Kuma ana ƙarƙarin ka hau mashin.
Aje na kai da ka biyo tun daga tsallake.
Ko shekaran jiya bayan wasu na ga irin wannan haka ma. Wani ya tura wani da mota ana faɗin ya gyara faki ya dogo ya ta ya ta yi.
Sannan kafin ku yi faɗan bai kamata ma ku yi ɓace ɓacen ba, da kai ɓacin su bai kamata ka yi ɓaci.
Malam, menene cikakken sunanka? Usman Abdullahi. Ga ka a ofishin kare haƙƙin ɗan Adam, mun hange ku faɗa ya kace ne tsakaninka da kai da wannan bawan Allah. Menene gaskiyar lamari, menene ke faruwa tsakaninku?
Gaba ɗaya ba haka ba. Mu dai muna son mashin ya kamata lokacin da za a turo shi sai a diba mun kawo. Kaga ba cikin lafiya yake ba, wani ya turo shi. Muna kawa kaga shi ba birki gare ba, wacce aka birki. Muna bauta mota. Amma kai mai mashin ubanka ya ci kwata kawai abin da ya faru kenan. Kai mai mashin ubanka ya ci kwata. Mu juyo haka mai magana sai wani mai aboki na ce dan Allah da Annabi ne haƙuri. Shi ya buɗa yi magana ni ce kai ma don Allah kai haƙuri. Mun ci gaba da taya ana tura mu don Allah ka ku tsaya ku ƙyale shi, Allah da ya tsare. Ubanka ya ci kwata dan ubanka ka dawo. Sai ni ce ba a haka. Ni ya kawo haka. An samu aksi, Allah ya tsallakar da ni, Allah ya tsallakar da kai, ni azaki. Kawai ya ƙara ubanka ya ci abinci, sai ce to wanga yana da bari mu shi zai ci. Kawai sai ya aje mashin, kawai ya aje na kan can ga titi ya ballo. Ubanka ya ci kai, ubanka ya ci kai, ni ce kamar zagi bai da kyau. Kawai ya ɗauko hannu zai bugu na duk wani kare kai na rabe shi.
Gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Ga wasu mutane da sun ka zo bakin ofis, kusa ga bakin ofis ɗinku suna dambe, wanda har mutane sun ka taru wurin an kai cincirindo, wanda mutanen su da jawo su da sun ka taho da su da kansu sun kawo su na ofis ɗinku. Me za ku ce dangance da haka?
So na farko dai faɗa dai mugunyar ɗabi'a ce a cikin al'umma, wanda yake mutum biyu majiya ƙarfi irin ga mutane a ce suna dambe da rana kuma cikin mutane, wannan ya saba ma al'ada, ya saba ma ɗabi'a, ya saba ma shari'a kai tsaye. Wanda ke faɗa ba al'ada ba ce ta mutanen kirki. Wannan wayan mutane sun shiga cikin hakkin, sun keta hakkin 'yan adam, ba hakkin ɗan adam ba, hakkin 'yan adam. Akwai masu kasuwanci kusa ga wurin nan, masu wanda robobi, akwai masu sai da karas, akwai masu sai da makullai, akwai masu sana'o'i kala daban-daban wurin nan. Hankalinsu ya ɗauku, akwai masu sai da magani, akwai masu kemis kemis, har mai tura Ghana da masu hura-hura akwai. Wanda yake hankalin mutane ya tashi sosai a ga manyan mutane irin wanga suna faɗa har da zubar da jini, wanda yake in wani ya kashe wani wurin kuma hankalin mutane zai ƙara tashi, za a zo a kama wanda bai ji ba bai gani ba a je a tsare shi. So bisa ga haka wayan mutane sun keta hakkin 'yan adam. Keta hakkin 'yan adam ta musu da hankali da jawo abin zai sa barazana da mai da hankalin mutane a yi musu sace-sace su rasa dukiyoyinsu. Wannan abin da wanga mutane sun kai na ɗaya daga ciki. Kai kana tuka napep saman titi, ba haɗari kun kai ba an ka ce napep ta tsaya, kai kuma kana saman kabu kabu an tuƙo ka da mai kabu kabu daga taya. Yau ko da wani laihi ya wani saman hanya ya ce ya haƙuri an ka wuce mi an na faɗa. Har kai mai napep ka tsaya, mai mashin ya zagaye fakin, a yi ɓace-ɓace, a yi buge-buge don mi. So wannan abu da aka kawo gabanmu, mu ma an keta hakkinmu da kare hakkin ɗan adam, mu an keta hakkinmu. Bisa ga haka za mu ɗauki matakin da ya dace da daidai da wannan mutane, saboda mutane su gane cewa lalle zama lafiya ya zama ɗan sarki. Ka tai a hankali, ka harka ta mutunci, ka harka mai kyau, ka yi mu'amala mai kyau da mutane ya hi komi. Yau da ba su tsaya sun kai wannan abun ba, da mai kabu kabu ya sauke fasinja ne da yanzu ya ɗauki mutum biyar, da mai napep ya sauke fasinja ne da yanzu ya ɗauki mutum shida ko mutum 10. So tsayawar da sun kai wanga damben sun ka tada hankalin mutane, sun ka tada nasu, suka ɓata ma kansu lokaci, mai an riba ta yi. Kuma yau ga su gabanmu, ba ƙyale su za mu yi ba, mu tattana mu yi rubuce-rubuce. Ko da suka zo nan ofis akwai kisa-kisan da muka yi na mutane sun yi mutum 15, sun tadda hankali wanda muka yi ma kisa-kisan, saboda an cika ofis ɗin sama da mutum 100, an zo an cika ofis ɗin, hankali ya tashi kamar inda an kai kisa saboda ni. So.
To insha Allah za mu ɗauki matakin da ya dace na gabatar da su wurin 'yan sanda yanzu, Central Police Station. Don mi? Don a ɗauki mataki, su yi statement kamar da sun kai statement na wurin mu, a tsare su, don isa two fighting, ya zama two fighting. Da ni da kai mun yi dambe, kaga maganar wani adalahi wani ba lahi bata ko taso ba. Wanga two fighting ne, kowa ya kamata a hukunta cikin su. Kana sai a dawo maganar lalaben laihin na asali, waye laihi. So kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta number mu 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga haɗin kan da mutanen jihar Zamfara suke saba wannan ofis da mutanen ƙasashe daban-daban da suke wannan ofis. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
A dukkan bayanin da ya kamata zan in gabatar, mai girma coordinator ya riga ya gabatar da shi, sai dai ƙarin bayani. Dukkan abin da ya kamata zan mu yi mun haɗa, yanzu za mu yi fara ɗin matsalar zuwa ga 'yan sanda domin tabbatar su ne dama a da alhakin su yi bincike, ko su in suka yi bincike in hukunci ne kuma su tura inda aka yi hukunci, wato kotu kenan, dan har an kai ga hakan ɗin insha Allah. Kuma mun samu shaidu tabbatattu waɗanda suka tabbatar mana cewa gaban su lamarin ya faru, duk da ke ba cikin ofis ba, ba cikin ofis ɗin ba, kusa ga ofishin mu ne, amma kan titi na 'Yar Dolan nan kowa ya sani, nan ne inda cincirindon mutane suka taru, wanda yake hakan ya yi sanadiyar Allah ɗaya sai yanzu kila ma mutane suka yi asara sakamakon hakan. So aikin mu mun gani kuma an kawo mana, ko ba ma mu gani ba an kawo mana, yana da kyau ya zama hannun tashi da a daidai. To mun yi abin da ya kamata mu yanzu insha Allah, har mun kira 'yan sandan za mu hannunta musu matsalar domin tabbatar da cewar an yi abin da ya kamata a yi domin kariya ga mutane da kuma lafiyar mutane da dukiyoyinsu. Wannan shi ne insha Allah.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'Yar Dole a kan Bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji.